Layya malamai suka ce ita ce dabba da ake yankawa a ranar 10 ga watan Zulhijja don neman kusancin Allah Tabaraka wa ta'ala da wannan yankan da aka yi bisa wasu sharuɗa keɓantattu. Wannan ita ce layya. To Allah ya umarni da a yi layya. Allah ya faɗa cikin suratu Al-Kautsar, fasalli li rabbika wanhar. Allah ya ce kai sallah don Ubangijinka kuma kai yanka. Wannan wato lafazin na wanhar suka ce ita ce ma'anar layya kenan ake nufi ayi. To ita layya shari'a ce kamar yadda muka ji daga wannan aya, hadithin Annabi sallama kuma manzon Allah ya yi ci hadithin Anas, Bukhari da Muslim sun ruwaito, ya yanka raguna manya-manya guda biyu masu kangama kangaman kashi wato ƙaho. Malamai sun yi saɓani game da hukuncinta. Wasu daga cikin malamai sun ce wajibi ce, kamar Imamu Abu Hanifa da Imamu Auza'i da waɗansunsu suka ce wajibi ne ga duk wanda ke da iko. Amma jumhurin malamai daga cikinsu Imamu Malik, Imamu Shafi'i, al-Imamu Ahmad bin Hanbal da Ishaq bin Rahuya sun ce a'a, ba wajibi ba ce, sunna ce mai ƙarfi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi aiki da ita. Dalilin kuma cewa sunna ce shine hadithin Ummu Salama cikin Sahih Muslim. Manzon Allah ya ce idan goman farko na Zulhijja suka shigo, ɗayan ku ya nufin zai yi layya, to kada ya taɓa wani abu na gashinsa da kuma faratan shi. Wani hukunci ne wannan. Amma abin da suke nema muhalli shahid a ciki, arada ahadukum an yudahhiya, idan ɗayan ku yayi nufin zai yi layya, tunda annabi ya ce yayi nufi, kenan layya ba wajibi ba ce, sunna ce, ana so wanda ke da hali ya raya ta. To bayan wannan menene ake layya da shi? Abubuwan da ake layya da su dabbobi ne na ni'ima, su ne bahimatul an'am. Tare da wasu na da saɓanin ra'ayi, wasu na ganin za a iya kaman da wato ɓauna ko wasu dabbobi irin na dawa. Amma dai abin da mafi yawan malamai ko in ce jumhur na malamai suka tafi a kai, ba a layya sai da dabbobin ni'ima. Dabbobin ni'ima kuma jinsi huɗu ne: raƙuma, shanu, tumaki da kuma awaki. Waɗannan su ne dabbobin da duk malamai suka tafi akan da su ake layya, ba a yi da wata dabba in ba wannan ba. Domin Allah Tabaraka wa ta'ala cewa ya liyadhkuru smallahi ala ma razaqahum min bahimatil an'am a cikin suratul hajji. Allah ya ambaci bahimatul an'am. Bahimatul an'am kuma su ne guda hudun nan da na ambace su. Saboda haka ba a layya in ba da su ba. Waɗannan dabbobi kowace akwai shekara da shari'a ta ajiye wadda ke isarwa wajen layya. Ladabi ne wannan da ya kamata duk masu layya mu kiyaye da shi, musamman masu yin layya da manyan dabbobi. Wani lokaci ba ma la'akari da shekarar wannan dabban nawa, a shari'a ta isa a yi layya da ita ko bata isa a yi ba. In na ɗauka daga ƙasa abin da ya shafi awaki, akuya sai ta kai shekara 1 cif cif take isa layya, ɗan akuya namiji ko mace. Amma idan rago ne sai ya kai wata 6 mafi ƙaranci kenan, wata 6, rago ko tinkiya matashi wata 6 zuwa abin da ya sama. Shanu kuwa idan sun kai shekara 2 sun shiga shekara ta 3 ko da da kwana 1 ne. Amma idan raƙumi ne sai ya kai shekara 5 ya tsallaka ta 6 ko da da 'yan kwanaki ne ya cika ta. Waɗannan shekaru dole ne masu layya su riƙa la'akari da su. In ba haka ba wani zai je ya yanka dabba ya zama ba layyaye ba, sai zama watan dace kawai saboda dabbar ba ta kai lokacin da ya kamata a yi layya da ita ba. Yana ce ladubba da masu layya ya kamata su kula da shi. Akwai wasu aibobi da shari'a ta ajiye wanda duk dabbar layya in tana da waɗannan irin aibobin baya halatta a yi layya da ita. Abubuwa ne guda huɗu. Cikin hadithi tabbatacce daga Albara ibn Azib, Allah ya ƙara masa yarda, hadithin da al-Imam Nasa'i da Ibn Majah sun ruwaito, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ke cewa dabbobi guda huɗu baya halatta a yi, ba sa isarwa a yi layya da su. Na farko sai annabi ya ce al'aura'u albayyinu awaruha, makauniya wadda makantarta ta bayyana, wadda da zaran an dube ta a fili kawai za a ga cewa wannan dabban makauniya ce, ido ɗaya gare ta ko ma idanuwan gaba ɗaya ba sa gani, to wannan ba ta isarwa a yi layya da ita. Na biyu annabi ya ce wal maridatu allati bayyinu maraduha, da kuma marar lafiya wadda rashin lafiyarta ta bayyana a fili, ana ganin ta za a ganta shamo shamo, alamar babu lafiya, to ita ma ba a layya da ita. Sannan sai kuma na uku manzon Allah ya ce wal arja'u albayyinu arajuha, da kuma gurguwa wadda gurguntakarta ita ma ta bayyana, ita ce wadda take ɗingisawa da an ganta a cikin dangi suna tafiya za a gane gurguwa ce wannan, ko ma suna barinta a baya ba ta iya tafiya.
To dabba gurguwa ba a layya da ita. Sai kuma wal ajfa allati la tunqi. Annabi ya ce ta huɗu ita ce dabbar da take ƙwarangamammiya, ramammiya, ƙeƙasasshiya, mara ƙiba, mara maiko, wadda ita ma ba ta isa a yi layya da ita. Waɗannan dabbobi guda huɗu ba a layya da su. To sai waɗansu 'yan aibubbuka waɗanda ba sa hana a yi layya da dabba. Dan dabba ƙahonta ya karye ko kunnanta an yanke, kamar irin yankan kunne nan da akan yi na malaman lafiya da makamantansu. So irin wannan baya hana a yi layya. Kawai dai malamai suka ce makaruhi ne inda akwai wadda ba ita ba. Sannan wadda ba za ta yi layya ba ita ce wadda za a ce kunnen yanzu an yanke shi yana ta jini, ko ƙahon an karya shi yana ta jini, to kaga wannan matsala ce. Amma matuƙar dai ƙahon ya warke, kunnen ya warke, to wannan baya hana a yi layya da su. A kusan ƙarshe, wani lokaci ake yanka layya? Lokacin yankan layya shine daga hantsi na ranar babbar sallah. Ma'ana in rana ta gama fitowa daidai lokacin walaha, don an ma ciro sunan kalmar udhiya daga waqtu ad-duha, lokacin hantsi. So daidai lokacin hantsi, lokacin shine lokacin layya. Kuma lokacin hantsi suka ce bayan liman ya yanka dabba shi, a ra'ayin wasu daga cikin malamai. Wasu suka ce a in dai an riga an yi sallar idi, khalas, an gama. So mafi kyau a lura da lokacin ya zama bayan sallar idi ne. In mutum ya yanka kafin sallar idi, to ya zama dabba ce ta layya, kamar wato nama kawai, kamar yadda manzon Allah ya gaya Abu Burda ibn Niyar da ya yanka kafin ai sallah, ya ce dabba shatu ka shatu laham, kawai ka ci nama ne, je ka yanka wata a madadinta. Saboda haka daga wannan lokacin ake yin layya. Daga nan ana iya layya har zuwa ranar ƙarshe ta kwanakin aikin hajji, ayyamu tashriq. Sai dai tafi falala a yi ta a ranar sallah. In ko ba a samu ba, kashe gari na ɗaya, kashe gari na biyu, kashe gari na uku, duka babu laifi, za a iya layya da ita. Naman layya yana cikin ladabi, ana yin abubuwa guda uku da shi a naman layya. Ko dai a ci, ɗaya kenan. Na biyu, a yi sadaka, a yi kyauta, a bawa talakawa mabukata, sannan kuma a ainihin wato yi kyauta da shi ga abokan arziki. Allah ta'ala ya umarni da wannan cikin suratul hajji, fakulu minha wa at'imul ba'isal faqir. Allah ya ce ku ci daga naman layyarku kuma ku ciyar da mabukata talaka waɗanda ba su da shi. Na biyu kenan. Na uku, ana iya ajiye naman layya, ana iya ajiyewa. Ma'ana mutum zai iya ɗan samun wani abu a soya, a sa a kakide a ajiye, ko a sa a deep freezer a ajiye, a yi kwana 3, kwana 4, wata ɗaya ana ci, babu laifi gwargwadon damar mutum. Almuhim abu ukun nan su ne ake yi: a ci, a bayar sadaka da kyauta, sannan kuma a iya ajiyewa. A ƙarshe, ba a bawa wanda ya yankan layya ko ya fiɗa lada daga cikin namanta, ba a bayarwa. Cikin sayyidi sai na Ali, Allah ya ƙara mishi yarda, manzon Allah ya wakilta shi akan dabbobin shi na hadaya. Ya ce Ali, ka rabar da naman da fatun da kawunan da ƙahunhunan, ka rabar da su, amma kar ka bawa wanda ya yanka ko fiɗa wani abu daga cikin shi, kar ka bayar. Annabi ya ce mu ne za mu biya shi. Saboda haka wanda aka yi wa layya zai ɗauki wani abu ya bayar ne na kuɗi a matsayin lada. Yana cin wata al'ada da mahauta kan yi, akwai wani abun da a jikin dabba wai automatically ma wannan an san in an yanka kawai na su mahauta ne. Zaka ga mahauci na aikin nama yana ware wani abu gefe, yana gamawa sai ya tattara ya tafi da shi. Wannan ba daidai ba ne. Ko jakar malam da ake cewa wanda ya yanka shi ma a bashi wata jaka ta malam, duk wannan baya cikin shari'a, haramun ne, ba a yi. Mahauci ka ji tsoron Allah, kar ka ɗauki nama cikin abin da ka yanka. Mai layya ya biya ka da kuɗin shi, in ya ga dama bayan an gama gyaran nama yana iya baka cikin abin da zai bayar kyauta ko sadaka, wannan babu laifi. Maganar cewa wanda ya layya a ce ya fara cin wani abu daga cikin naman layya shi, wannan ma na cikin sunnoni da ladubba na mai layya. Wanda zai yi layya ranar ƙaramar sallah, wanda ranar babbar sallah kada ya ci komai, saɓanin ƙaramar sallah ita so ake kafin ka je idi ka ci wani abu. Amma babbar sallah in mutum zai yi layya kar ya ci komai har sai an dawo daga idi ya yanka dabbar layya shi, sai yanki wani abu daga cikin naman a gasa ko a dafa mai ya ci, kayan ciki ne ko wani ɓangare nata. Wannan ladabi ne shi ma ya zama da shi zai fara, amma musabi ne kawai wannan, ba wai wajibi ba ne. In mutum na da buƙatuwa ta ya ci abinci, babu laifi ya ci abincin shi. In kuma ya bari ya yi wannan, to ya ɗabbaka wani abu wanda yake na sunna ne. Waɗannan 'yan takaitattun bayanai ne game da abin da ya shafi wannan ibada mai muhimmanci. Ina roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba mu ikon aiwatar da ita, ya kuma karɓa mana in mun yi. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.